Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nan dai mama ta ce ya bar zancen, kada ya sa a ran shi ya wahala, don Umma yanzu addu'a ya kamata mu yi mata. Don Allah ya yaye mata wannan matsalar. Maganar mama ya sa shi ɗan jin sassauci a zuciyar shi har ya ɗan dawo normal. Ina ƙarasawa na koma ɗakina, ina kwance saman sabon kujerata ina shan iska daga ƙofar ɗakina. Yaro ya shigo yana cewa wai a bashi ruwan sanyi ya saya. Amma sai Umma take cewa ba a sayar da ruwa, ya fita, ya dame ta. Yaron suka yi kicibis da mama take tambayar shi ko me ke faruwa, me yake so ne. Yaron ya ce na zo siyan ruwa ne, an ce wai ba a sayarwa a gidan nan. Zo kawai, ta ce mai. Suka shigo tare, ina jin duk abin da ke wakana. Labulen ɗakina ta ɗaga take cewa tashi ki ba wa yaro ruwa. Na miƙe na fara sayar da ruwa na, sana'ar da ta zo min a cikin sa'a. Umma tana jin mu amma ta ƙume tamkar ba ta jin me ke wakana a gidan, har ruwan 50 yaron ya saya ya fita. Mutane suna shigowa saye, a ba mu ruwa, a ba mu ruwan sanyi. Ibrahim ya ce min na ɗan yi zoɓo ko za a saya. Ya ajiye min a shagon shi. Shi da kanshi ya sayo min abin haɗin zoɓon da gorunonin da zan zuba a ciki idan na yi. Take na ɗan fara tara sisi na na kaina daga kuɗin firij ɗina da aka saya min da kuɗin mahaifina. Kishi ƙarara da ƙyashi da hassada Umma ta nuna, duk da tana wai ƙoƙarin taushe zuciyarta. Hamza ya fara zancen noman shi, duk ya manta da zancen fitinar Umma. Dan idan ya fita da safe sai da yamma zai dawo gidan. Hakan ya sa fitina yanzu shi da Umma ba lokacin yin hakan saboda bai zauna ba balle su yi. Ina zuwa school ina sana'a ta, ga kuma hidimar mutanen gida da ta Hamza. Ina zaune a bakin ƙofata ina ƙoƙarin haɗa zoɓo ga girki. Ga girkin kuma da nake a ɗayan ɓangaren. Umma wacce shigowarta kenan gidan ta soma cewa a'a, wannan wutar fa na meye? Hakan kamar me za a dafa? Na yi saurin ɗaga kai ina kallon gurin da ake cewa wai na cika wuta a murhun. Tsaf na miƙe na bar abin da nake yi zuwa gurin girki na, na janye icen kamar yadda ta ce. Na bar gurin zan koma. Satin su Hamza 2 yau ya dawo daga makaranta kenan. Mu kuma sai fama da exam muke yi inda karatu ya sha min kai, don yanzu haka da taimakon Mama Hafsi da ke gidan nake ɗan samun time ɗin karatunmu. Sai kuma sa'ar da na samu yaya Hamza yana gari, yana ƙara wayar min da kai a inda ya min zafi. Yau na samu mun gama exams don fefa ɗaya muka yi muka fito tun 12. Na dawo gida a gajiye da gajiya a tare da ni, don haka na watsa ruwa don na ji sanyi a jikina. Na fito na shirya a cikin wasu kaya nawa masu kalar baƙi da zanen farin fulawa a jikin shi ko'ina. Riga da siket ne, sai ƙasan siket ɗin aka yi fishtail ya ɗan baje daga ƙasa, daga sama na ya tsuke ni. Sai ɗinkin rigar kayan mai umbrella ya sha ɗan tattara, ya min kyau sosai. Na ɗan shafa ƙamshi na gyara ɗaki na tsaf, wanda dama a koda yaushe cikin gyara yake. Duk da ba komai a ɗakin sai rufin asirin Allah. Ina ɗaura ɗankwali na ji sallama har ta ƙofar ɗakinmu, muryar kuma ba zan shaida shi ba. Na amsa yayin da na ji Hafsi, Mama Hafsi tana ƙara amsa musu. Mun fito kusan a tare da Mama Hafsi ɗin a lokaci guda daga ɗakunanmu. Wasu ‘yan mata ne, ko mata zan ce, manya guda biyu farare masu ƙiba, don kowaccensu za ta iya goya ni. Ba ta san cewa ta goya ni ba. Sannunku da zuwa, sai wani shan ƙamshi suke mana suna ƙarewa gidanmu kallo. Suna taunar cingom ƙas-ƙas. Mama ta ce bayan Allah ba mu gane ku ba. Ɗayar ta ce oh i gaskiya kam na san ba za ku gane mu ba. Don Allah Mama Hamza muke nema please. Waye kuma? Mamar Hamza muke nema. Waye kuma Hamza? Ina Mama to, in ji mama tana bin su da wani kallo. Ita ma sai ni ce na ce ku shigo daga ciki ko? Ɗakin Umma na nufa da su, tana ciki zaune tana ɗan gyara wani abu a leda. Na ce a cikin ɗan sanyin murya, Umma ga baƙi. Ga baki ɗayansu suka bi junansu da kallo cikin jin muryata da kuma yanayin tafiyata. Suka shiga ɗakin da sallamarsu tare da ɗan tsugunnawa suna cewa Umma sannu da gida. Cikin mamaki suke wa ɗakin Umma ɗin kallo suna ɗan taɓe baki. Ɗayar ta ce Umma Mu baƙi ne daga Zuru, mun zo ne mu gaida ke dama. Gari guda muke karatu da Hamzi na gidan nan, shine muka ce bari mu shigo mu gaida ku. Lokacin na kawo musu ruwa da zoɓon gora masu sanyi na ce musu ga ruwa ku sha. Na ɗauko tabarma daga can cikin ƙuryar ɗakin Umma ɗin na shimfiɗa musu suka zauna a kai. Mama Hafsi ta ce wannan ita ce Aisha matar Hamza ɗin da kuka zo gaisarwa. Sai dai suka ƙara ɗagowa suna kallo na, ni kam na juya na fita, sai dai kuma na ji wani irin faɗuwar gaba ya saukar min. Ɗakina na shiga na zauna saman kujerana a hankali ina tunanin cewa su wa'innan ɗin su waye. Kamar an jefo shi sai gashi ya shigo gidan. Na ji muryar shi yana cewa mama. Inda mama Hafsi ɗin ta karɓa ta ce na'am ɗan mama ka dawo, ya ce i. Sai ya nufi ɗakin mu yana son aje takardar da ya shigo da su a hannun shi. Mama ta ce idan ka fito kana da baƙi ga su nan a ɗakin yaya. Baƙi? Ya juya yana tambaya da mamaki. Hannun shi ɗaya riƙe da labulenmu. Sannu da zuwa nake mai, ya ƙara juyowa gurina yana kallona ya ce Humaira har kun fito a exam ɗin? Na ce i. Ɗakin ya shigo yana ajiye takardar yake tambaya ta su waye suka zo Humaira? Na ce a daƙile wasu mata ne suka shigo su biyu suke neman ka, ko da yake sun san Umma. Ko da yake sun ce Umma suka zo gaisarwa. Ya fita zuwa ɗakin Umma ɗin, na miƙe na ɗauke takardar na adana mai a jakar kayan shi. Turus yayi yana kallon su a cikin mamaki. Halima, ku ne a gidanmu? Mu ne, in ji wacce ya kira da Halima ɗin tana wani murmushi ta ce mun shigo gaida Umma ne ai. Ruwan sanyi da zoɓon da na ajiye a gaban su ya ɗan kalla, ya san ba za su sha ba. Ya juya yana cewa ina zuwa. Can ya dawo gidan ɗauke da kwalaben drinks masu sanyi da biskit cikin wani leda. Ya shigo ɗakin yana cewa ba ni cups Humaira na kai musu. Na miƙe daga inda nake na ɗauko wasu cups ɗin tangaran ɗina. Ya juya fu ya fita zuwa ɗakin Umma ɗin. Wurin baƙin nashi. Ina zaune ina kallon yadda ake ɗawainiya da baƙin. Sai Mama Hafsi ce ta fito daga waje ta zauna a saman wani kujera. Abin fifita Umma ta miƙo masa tana cewa karɓa ku ɗan fifita akwai zafi wallahi. Halima ɗin ta ɗaga kai tana kallon tsohon rufin ɗakin Umma ɗin tana cewa Umma ya kamata a saka miki fanka a ɗakin nan don zafin zai miki yawa ai idan ba fanka. Umma ta ce ‘yar nan mu marayun Allah ta fanka muke yi muna ta abin da za mu ci. Umma ta ce ai da kun koma daga can ɗakin Aisha kun zauna. Zai fi nan ɗin shan iska ai. Ki bar shi kawai Umma, ai nan ɗin ma ya yi. Muna zama za mu ma za mu zauna a haka ɗin. Ɗan kaɗan suka sha drinks ɗin ta ce yau ga mu a gidanku, yau dai mun ga Umma. Kullum kana mana hirar Umma dai Umma dai. Umma ta ji daɗi har cikin zuciyarta na jin ɗanta ya damu da ita a makaranta har zancen da yake yi. Hamza ya ce a daidai lokacin da na fito don ɗauraye plate na ji yana cewa kun ga wife ɗina Aisha Humaira. Ɗayar ta ce mun ganta da muka shigo. Ina ita ce yarinyar da muka gani kamar under age ko? Ya yi ‘yar dariya ya ce ai ko ta girma yanzu don ga shi har tana batun shigowa 200 a Health and Technology. Ita wannan ƙaramar yarinyar ɗin. Suna a zaune hira suke suna dariya a tsakaninsu, Umma daga gefensu sai washe baki take yi. Sallama aka yi ma Hamza ɗin ya fito daga ɗakin zuwa gurin da ake neman shi a waje. Ina duƙe ina wanke gorunan zoɓo na ya zo ya gitta ta gabana ban ko ɗago kai na dube shi ba. Sam bai ji daɗin hakan ba don ya san ban taɓa mai haka ba a rayuwar zamana a gidansu sai yau ɗin nan. Yana magana da baƙon shi da ya kawo mai maganin feshi amma zuciyar shi na ga yadda na mai ko in kula. Ledar da suka shigo da shi ne ɗaya daga cikinsu ta ajiye gaban Umma tana cewa Umma bai da yawa dama muka ce bari dai mu zo mu gaishar da ke ne. A'a duk wannan ni kaɗai. Wannan ai ya yi yawa ga zuwan da kuka yi ga kuma ɗawainiya haka mai yawa. An gode Allah ya sa albarka, na gode na gode kun ji. Sai ɗaya ta ce Umma wannan ce Halima, ita ce dama suke tare da Hamza a can makaranta. Tana yawan taimaka mishi da abubuwa da dama shine ta ce ya kamata mu zo mu gaida ki don ki san da ita. Ita ma. To, to fa. Umma ta ɗago kai da sauri ta dubi mai magana ta ce wani irin magana ne wannan kuma yaran nan? Ta ce to me za mu ɓoye wa Umma tunda da aure take son ka ita? Aure in ji Umma. Gaskiya yarinya kin zo da sabon zance. Hamza maraya ne ba mu da kowa sai Allah, kin ga 'yar matar shi da muke maneja a gidan nan tare da ita. Ina muka ga kuɗin auren irin ki a gidan nan ko inda za mu ajiye irin ku ma ai ba mu da shi. Dariya suka yi, Umma wannan ai mai sauƙi ne a gare mu.
Mu kawai yardar ki muke nema ki ba mu baki ya aure ta. Dan shi mun rasa gane kanshi. Bai baya ba ta haɗin kai yadda muke so. Kuma wallahi a tsakani da Allah take son ta aure shi ita. Kafin Umma ta yi magana, Mama Hafsi ta shigo ɗakin tana cewa, ku dakata don Allah, wane irin magana kuka zo da shi gidan nan? Yanzu ku don ba ku da kunya shine za ku shigo mana da wannan zancen haka? Ba kunya? Ba kwa jin wani nauyi a idanuwanku? Hafsi, ki bar su su faɗa abin da ya kawo su a ji, ai ba aiki ba ne. Ai ba aiki ba ne da shi. Dole don haka ki bar su mu ji shawararsu ko? Shiru suka yi don jin mai matan gidan suke faɗi. Inda Mama Hafsi ta ce, duk cikinku wace ce sa'ar auren Hamza ɗin? Don haka na roƙe ku da ku bar min yaro na ya zauna lafiya da iyalan shi. Kada ku kawo mana sabon fitina a gida. Baiwar Allah, dakata ki ji mu, ba wai mun zo ne akan zancen yanzu yanzu ba. Mun dai zo ne don mu nuna kanmu a san da zancen a gida. Ikon Allah. Allah ka kawo mu zamani kuma ba wai hakan ba ne mama. Kawai dai kada a ce ana abu ba ku da labarin komai. Sai zuwa wani ɗan lokaci ana zaune da su zugum-zugum tsakaninsu da su Umma. Ni kam sai sintiri na nake ina ayyuka na a tsakar gidan. Ya shigo yana cewa, sorry Halima, na bar ku a zaune ko? Ku zo ku gaisa da madan ɗina mana ɗin ta san ku ita ma. No, bar shi, idan mun fita za mu yi sallama da ita ai. Sai ta juya gurin Umma cikin ɗan kashe murya suna cewa, Umma, da fatan za ki duba zancen mu da idon basira ki fahimci manufar mu a gare ku. Wani kallon mamaki yake wa baƙin nashi don bai fahimci akan me suke magana ba. Don bai taɓa tsammanin cewa za su iya faɗa wa Umma zance makamancin hakan ba a gabanta. Jin ana kiran sallah ko ina ya sa su ɗagawa suna cewa, yanzu za mu koma sai wani lokaci. Ta juya inda Hamza yake tsaye tana cewa, Diya zo Diyana, za mu koma amma ga wannan. Ta fara ƙoƙarin sa hannu a jaka tana ciro kuɗi ta ce a saya wa Umma fanka a saka mata a ɗaki ko ke Halima. Ke Halima, ba kya gajiya da ɗawainiya koyaushe sai kin yi hidima da mutum? Umma ita ce fa ta aiko da kayan kwalliya kwanaki na kawo wasu Asma'u da Sa'a. Ya faɗa cikin ‘yar fara'ar shi ba tare da fahimtar komai ba a zuciyar shi. Ina zaune duk zancen da ake ina jin abin da ake faɗa, dama tun farkon fitowata Mama ta yi min sigina da na ƙyale. Na kaɗa kaina kawai ban ce komai ba. Sun fito ana ‘yan dararraku tsakaninsu suna yi wa Umma sai wata rana da godiya. Ita ɗayar mai suna Biki tana cewa Umma a duba mana zancen mu don Allah. Wai wane zance ne wannan kuke ta magana a kan shi? Hamza ɗin yake tambayar su don son jin maganar. Babu ruwanka, Biki ɗin ta faɗa maganar. Biki ta faɗi maganar tana cewa da maman mu ai muke. Sun miƙa wa Mama Hafsi kuɗi ta ce ku bar shi, in kun zo ne don ku saye mu, ku cuci ɗanmu, to ni ba haka nake ba. A'a mama, wannan ba haka ba ne. Kawai mun zo ne don mu gaida ku kuma ku san mu. Har za su fita ya sake cewa ba ku gaida wife ɗina ba fa, tana cikin ɗakinta. Dole suka shigo ɗakin namu, ina zaune na idar da sallah a lokacin na karɓa musu fuska ba yabo ba fallasa. Sun wani zauna kallon ɗakin suna wani karkaɗa ƙafafuwansu, miƙewa suka suna cewa za mu tafi sai wani lokaci mun ƙara haɗuwa. Na ce sannunku, mun gode da kulawarku gare mu. Dariyar yaƙe suka yi suka ce ai ba komai sai an jima ko. Raka su na zuwa ƙofa yadda shari'a ta ce kawai baƙonka ko ya ka raka shi lada ne. Daga nan na yi musu sallama na ce Allah ya tsare hanya, na koma ciki. Zama ne zuciyata tana wani harbawa don sai a lokacin ne musu kallon tsaf. Don zan iya cewa sun haife ni dukkaninsu don ba yara ba ne. Gyara ne kawai ya rufe shekarunsu. Suna ficewa gidan Mama Hafsi ta fara faɗa tana sababi inda take shiga ba nan take fita ba. Ba wanda ya tanka mata, abin duniya duk ya sha min kai. Ko magana ban sami ba. Dan ita Umma sai farin ciki take tana cire kayan da aka kawo mata. Sai faman yabawa take tana sa albarka. Turaman zani ne, sabulai, man shafawa, turare da takalma slippers mai kyau. Ya kai wani lokaci a waje bai shigo gidan ba sai zuwa yamma lis ya shigo ya same ni a bakin murhu ina kwasar abinci. Sannu da zuwan da na yi mishi ba tare da na ɗago kaina ko na juyo na dubi shigowar shi ba. Buta ya sura zuwa banɗaki ya fito ya zauna yana son ɗaura alwala. Umma ce ta shigo gidan da ledar kayan da ta tafi nuna wa maƙwabciyarta kuma aminiyarta. Ganin Hamza a gida ya sa ta ɗan tsaya a gurin shi bata ƙarasa isa gare shi ba ta ce ashe ka dawo, sun tafi ko? Ya ce ai tun fitar mu suka tafi, daman daga birnin Kebbi suka ƙaraso nan ɗin. Ta ce ka ga abin da ta zo min da shi ko? Ga su nan na tafi nuna wa Sa'ade ta gani ita ma ta sa musu albarka.
Kaya kuma ita Halima ɗin ta kawo miki? Mama, ba fa musulmai ba ne. Kin san halin Kiristan ɗin nan da son shige wa mutane. Kirista kuma? In ji Umma ta faɗa a gaggauce cikin mamaki. Umma, kina mamaki ne? Kin san su 'yan Zuru ba a gane musulmansu sosai. Dan Kiristocin shigar musulmai suke har da hijab da gyale suna yafawa. Cuɗanyarsu guri guda da musulmai da Kiristoci ya sa kowa ya iya al'adar wani. Za ki shiga gida guda komai a tare ake yin sa amma kowa da addininsa. Uwa ɗaya uba ɗaya. Daga ɗaki Mama Hafsi take fitowa ta ce, haba biri ya kama da mutum ai. Yanzu yaran nan kafirai ne suka zo mana da wani zancen banza a gida. Wai yaya ta bada baki ta bari ka auri ɗayar matar? Mama, su suka faɗa hakan da kansu? Mama ta ce ai ga yaya nan gurinta. Wai ai ga yaya nan gurinta wai suka zo suna neman haɗin kanta. Ta yarda ka auri mai son ka ɗin. Wallahi mama sam ni ban san da wannan zancen ba. Don wani makamancin ma irin wannan zancen bai taɓa shiga tsakanina da su ba. Sai dai harka kawai na karatu saboda liƙewar da ta yi mai 'yan ajin mu ke cewa wai ni ƙanin Halima ne. Hakan ya sa muke mutunci da ita amma ba zancen soyayya a tsakaninmu. Sai a lokacin ne ya ɗaga kanshi yana kallon gurin da nake, na miƙe zan kwashe kayan abincin da na raba yake cewa a ranshi. Amma Halima yau ta cutar da ni ta zubar min da mutuncina a gurin 'yan uwana. Ya ƙara ɗago kanshi karo na biyu ya bi ni da kallo, fuska kawai ya nuna mai canjin yanayi a tare da ni. Umma tana ƙoƙarin nuna mai kayan ya fara alwala yana cewa Umma bari kawai zan ci wa wannan matar mutunci ne don kada ta kawo min iskanci har a gida. Yana wannan zancen ya fito har take ƙulla min sharri haka har gidanmu za ta zo tana irin wannan maganar kamar wacce ta samu taɓin hankali. Wallahi mama ni a zatona ko zuwa suka yi don zumunci kawai su san gidanmu. Kayan da bai duba ba kenan ya alwala ya fita abin shi kawai ya bar Umma rungume da kayan a hannuwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.